Ina so mu duba kaɗan daga cikin littafi. Za mu yi karatu a Romawa Sura 15 aya 1 zuwa 4. Romans chapter 15 verses 1 to 4. Shi za mu karanta. In muna wurin, zan ci gaba da karatu. Karatun yana cewa, to, mu da muke ƙarfafa, ya kamata mu ɗauki nauyin raunana, kada mu yi son kai, kowannenmu ya faranta wa makwabcinsa rai don kyautata zamansa da kuma inganta shi. Gama ko Almasihu ma bai yi son kai ba, amma kamar yadda yake a rubuce cewa, zagin da waɗansu suka yi maka duk ya komo kaina. 4. Ai, duk abin da aka rubuta tun da, an rubuta shi ne domin a koya mana, domin mu ɗore a cikin sa zuciyar nan tamu ta wurin haƙuri da ta'aziyar da littattafai suke yi mana. Wannan shi ne maganan Ubangiji a gare mu da safen nan. Bari Ubangiji Allah ya yi mana fasara. Na ba da kan magana da cewa masu rayuwa na ƙauna su ne suke iya rayuwar sadakarwa. Domin kan maganarmu na wannan shekara shine mu yi rayuwa cikin ƙauna. So masu iya wannan rayuwa cikin ƙauna su ne masu iya rayuwar sadakarwa. They are the kind of people that live a sacrificial life. Wanda bai san ƙauna ba, bai san sacrifice ba. Shi ya sa Almasihu da kansa ya mutu saboda mu. In mun duba, kowane ne a cikin ikkilisiya a wannan lokaci, in an ce mu reciting John chapter 3 verse 16, I doubt very much in akwai wanda a cikinmu ba zai iya yi ba. Yahaya Sura 3 aya 16, gama Allah ya yi kaunan duniya, ya ba da ɗansa haifaffe shi kadai, domin dukkan wanda ya ba da gaskiya gare shi ba zai menene ba, lalacewa, amma zai samu rai na har abada. Amma babban damuwan shine mun iya reciting wannan, amma ba mu gane da irin ƙauna da Ubangiji yake faɗa a nan ba. Ba mu gane ba. Ba ƙaramin aiki ba ne Yesu Almasihu ya sadaukar da kansa domin ni, domin kai mu samu ceto. Shi ne ya mutu sabili da mu, shi ne ya fara nuna mana irin wannan ƙauna ta wurin mutuwa da ya yi domin mu tsira. Ya mutu domin zunubanmu gaba ɗaya a wanke shi, domin mu samu saduwa da Almasihu. A inda muka yi karatun nan, Bulus yana gaya mana da cewa a cikin rayuwar nan da Ubangiji Allah ya yi mu, ya yi kowa daban-daban. Allah bai yi mu duka iri ɗaya ba, ya yi kowa daban-daban. Shi ya sa wasu ba sa tare da mu a nan domin ba su gane wannan aya na Yahaya Sura 3 aya 16 ba. Da sun gane, mai yiwuwa suna tare da mu a nan. Amma duk da haka, akwai wanda suna tare da mu a safen nan a nan, har yanzu ba mu gane wannan aya ba. Mun sani an yi mu daban-daban. A cikin bambanci da aka yi mu, akwai wanda aka yi su da ƙarfi, ƙarfi ko na arziki, ko na ilimi, ko na wani abu daban da Allah ya yi ka daban da wani. Muna nan a tsakaninmu akwai ma'aikata, a tsakaninmu akwai wayanda suna da abun yi, amma a har yanzu a tsakaninmu akwai wayanda ba sa da komi. Kamar yadda iyayenmu mata sun raira mana waƙa da safen nan, mun ji waƙa da suka yi mana, wasu ba sa da hanya, wasu ba sa iya ma tafiya, wasu war haka ma suna kwance ba za su iya tashi ba.
Kai Allah ya baka karfi, ya baka dukiya, ya baka duk abin da kake bukata, me kake yi da shi? Inda muka yi karatu yana gaya mana da cewa Bulus cikin wasiku da yake rubuta ma mutanen Roma yana karfafa su da cewa mu masu karfi a tsakaninku, wayanda suna da karfi, yana cewa ku masu karfi, ba wai an baka karfin nan domin ka kula da kanka kawai ba, amma an baka wannan karfi domin ka biya bukatan waɗanda ba sa da shi, domin ka biya bukatan nakasassu daga cikinku, domin ku biya bukatan waɗanda suka rasa a tsakaninku. In an yi wannan, ya nuna muna rayuwa a cikin kauna kenan. Amma in kana da shi, Allah ya baka, Allah ya baka abin da kake nema, kana fankama, kana gani kamar cewa naka ne, baka sani ba, baka taimaka ma wani da shi ba, baka ba wani ba. A wurin aikinka baka iya ka taimaki kowa ba, a cikin inda kake baka iya ka biya bukatan kowa ba. Ina gaya maka, baka gane wannan kauna da Ubangiji Allah yana gaya mana ba. Saboda haka wannan Bulus yana cewa ku tallafi junanku da abun da kuke da shi, ku tallafi junanku da karfi da Allah ya baku, ku tallafi junanku. Wannan babban kira ne da Bulus ya yi wa mutanensa. Shi ya sa yau za mu karfafa juna mu gane da wannan magana da Bulus yana faɗa: we who are strong are not just to satisfy our own desires, but we are called to carry the weak. We are called to carry the weak. We are just a steward of what we are having. An ba mu ajiya ne, ba karfinka bane ya baka, ba iyawanka bane ya baka, ba gwanintanka bane ya baka, amma Ubangiji Allah ya ga dama ya baka domin ya gani wa za ka taimaka da shi. Shi ya sa Allah ya baka. In ka tuna lokacin da kuna kanana, kun girma da abokanenka, yau wani abokinka a ina yake? Akwai wanda kuka yi karatu tare da su, kai mai yiwuwa Allah ya taimake ka, ka fita da second class ko third class, shi ya fita da first class. Yau inda kake baya wuri. Kokarinka ne? Allah ne ya yi maka. Kulla yaumi a cikin ikkilisiya ana addu'a, "Ubangiji Allah, ka ba 'ya'yanmu aiki. Ubangiji Allah, ka ba 'ya'yanmu makaranta. Ubangiji Allah, ka taimake 'ya'yanmu." Allah ya taimake ka, ya baka, ka ce kokarinka ne, ka manta addu'a da ake yi a ikkilisiya, ka ce ba za ka yi taimako ba. 'Yan uwa, mu gane irin kauna da Ubangiji Allah ya ce mu yi. Da muna irin wannan kauna da babu bambanci a tsakaninmu, maganar yare bai tashi ba, domin kauna bai san yare ba. Maganar launin jiki bai tashi ba, domin kauna bai san bambancin launin jiki ba. Maganar wannan namiji, wannan na mace bai tashi ba, domin kauna ba ta san wannan ba. Kauna, ko kai namiji ko kai mace, kowa yana son kauna. Shi ya sa ana cewa mu tallafa, mu guduma ma wa'anda ba sa da shi, mu da muke da shi. You who are strong, help the weak amongst you. Magana da Ubangiji yana gaya mana da safiyar nan. Aya na biyu yana cewa kowanenmu mu yi kokari mu kula da makwabtanmu, muna biyan bukatansu don su ma su zama masu karfi. Mu biya bukatan junanmu. Those who are weak, in mun biya bukatansu, su ma za su samu karfi su zama kamar mu domin su biya bukatan wasu. Amma in mun bar raunana a tsakaninmu suna ta fama, kai kana nan kana ta jin daɗi, kana ta hutawa, ka bar masu wahala suna ta wahala. Ubangiji Allah yana ce maka baka san menene kaunan nan ba. Har yanzu baka gane da mutuwa da yayi sabili da zunubanka ba. Akwai gyara, akwai gyara. Ko menene kake da shi, ba yadda za a yi a ce kai baka fi wani ba. Mutane da yawa Allah ya ba su, ba sa iya biyan bukatan juna. Ba sa wani ma za ka zo ka gaya masa bukatanka duka, sai ka gama fada ya ce maka baya da komai, bayan ka san yana da shi. An yi wani a ƙauyenmu, Shi da iyalinsa sun kai kwana 3 ba su ci abinci ba. 3 good days ba abin da za a dafa, kuma ana damuna kamar wannan. Makwabcinsa mai kuɗi ne, yana da abin da zai iya tallafa ma iyalin nan, ko ba dun baban ba ma ko dun yara, ya ƙi ya yi. Ya kai lokacin da aka fitar da abinci, kun san a kauye ana cin abinci a waje, an fitar abinci aka ajiye a waje, so kowa ya shiga za a je a yi sallah da sauransu. Mutumin nan ya fito daga gidansa, he devoted his time to make sure ya samu abin da 'ya'yansa za su ci. Abincin nan da aka fitar aka tara a waje duk ya je ya kwashe ya shigar gidansa domin iyalinsa su ci. Iyali suka je suka ga abinci, suka ci abinci, an fito za a ci abinci, ba abinci a wurin. Ya fito ya ce musu, "Kwana da kwanaki ina yi muku kuka, muna kwana da yunwa, kuna da shi kun ƙi ku taimaka mu, saboda haka na ɗauka na ba 'ya'yana." Suka kai shi police station. An je police station, Allah ya sa an sami DPO wanda ya san Ubangiji. Me ya faru? Aka yi, aka yi, aka yi, ya ce to a je a yi search. Aka je search a gida, an je an tarar makwabcinsa yana da buhun masara ya fi 10, yana da buhun shinkafa da yawa, yana da su wake da sauransu, amma ga makwabcin shi yana kwana da yunwa. DPO ya ce taran da zai ci zai yi mishi shine ya je ya saya mishi buhun masara biyar, buhun shinkafa biyar, buhun wake ɗaya. In ka yi wannan, taranka ya kare, an sallame ka. Amma in baka yi ba, za a kai ka kotu, a kai ka prison. Da yawa irin wayannan a tsakaninmu. Muna ta fama, muna ta fama, muna ga 'yan uwanmu suna ji jiki, amma maimakon mu biya bukatan juna, muna fankama, muna fahariya, muna nuna wai muna da shi, amma kuma baka biyan bukatan kowa. Ina gaya maka, har yanzu baka gane da kaunan nan da Ubangiji Allah ya gaya mana ba, baka yin zaman ƙauna. Almasihu shine gurbinmu, kamar yadda muka karanta a wurin karatu, shine gurbinmu, ya bar mana irin wannan rayuwa na tallafawa. In mun duba rayuwar Yesu Almasihu gaba ɗaya, ya yi rayuwa ne na sadaukarwa. Duk shekarun da ya yi a duniyan nan, throughout his lifetime, sadaukarwa yake yi, ya tabbata cewa ya biya bukatan jama'a. Shi ya sa yau muna tare a nan. Da Yesu Almasihu bai yi wannan ba, watakila ba mu san inda muke a yanzu ba. Amma da shike Yesu Almasihu ya sadaukar, yau muna gaba, muna cikin ikkilisiya, muna rera yabai ga Ubangiji domin irin alheri da ya yi mana. Amma kai ka manta, baka iya ka yi ma wani ba. Bulus yana ƙoƙari ne a cikin dukan wasikunsa ya sanar da mutane da wannan, da cewa su kula da juna fiye da kansu. Kowanenmu ya kula da juna fiye da kanka. Ubangiji ya ce abu biyu yake buƙata a wajenmu: mu kaunace shi, sa'annan mu kaunace 'yan uwanmu. These two is okay don ka yi rayuwa na cikin ƙauna. Ka kaunaci Ubangiji Allah. Na biyunsa, ka kaunace jama'a, ka kaunace makwabtanka, ka kaunace 'yan uwanka. In kun riƙe wannan, to sauran abu ma za ku iya. Wani irin abu kenan? In ka riƙe kaunan Ubangiji, ka riƙe kaunan ɗan uwanka, sauran abubuwa za ku iya da sauƙi. Kamar menene? Yafewa. In kana ƙauna, ba za ka riƙe mutum a zuciya ba. Duk abin da ya yi maka, za ka yafe mishi. In kana ƙauna, taimako ba zai zama maka abun wahala ba, domin ka kaunaci Ubangiji, ka kaunaci mutum. Duk mutumin da yake da damuwa, in kana da shi, gwargwadon karfinka, za ka iya biya bukatansa. Za ka iya ɗaukar nawayan juna a cikin rayuwa in kana kaunan Ubangiji, kana kaunan ɗan adam. Amma mutane sun fi son kansu, suna son zuciyarsu akan abin da Allah ya ba su domin su kula da shi na biyan bukatan jama'a. Ubangiji Allah ne ya taimake ka, Ubangiji ne ya baka wannan dukiya domin ka taimaka. Ina so in tambaye ka da safen nan, ko akwai abin da kana da shi, ganin cewa Kokarinka ne, iyawanka ne, karfinka ne ya baka? Akwai wanda zai iya yin fahariya, akwai wanda zai iya yin fankama da safen nan ya ce duk abin da yana da shi Ubangiji Allah ya bashi, kokarin shi ko iyawan shi ne? Korintiyawa ta fari Sura 4 aya 7 zuwa 9. Korintiyawa, First Corinthians chapter 4, 7 to 9. Me yana gaya mana? Corinthians first 4, 7 to 9. Ya ce, "For who sees anything different in you? What do you have that you did not receive? If then you receive it, why do you boast as if you did not receive it?" Why did you boast as if you did not receive it? Already you have all you want. Already you have become rich. Without us, you have become kings. And would that you did reign, so that we might share the rule with you. For I think that God has exhibited us apostles as last of all, like men sentenced to death, because we have become a spectacle to the world, to angels, and to men. What is it that you possess today that you think is your strength that gave it to you? Duk abin da kake da shi, littafi yana gaya mana akan cewa karɓa ka yi, baka aka yi. Ubangiji ne kuma ya baka, ya baka kuma domin ka taimake wani. Wane fankama kake yi? Mene na fankamanka? Mene na fahariyanka? Menene kake da shi wanda Allah bai baka ba? Matan Zumunta suna waka: "Menene kake da shi wanda Allah bai baka ba? Menene kike da shi wanda Allah bai baki ba? Ki daina fahariya da kaya na duniya. Abin da kake da shi har da kai ma na Allah ne." Amma in kai ba na Allah ba, ka yi fahariya da abun da kake da shi. In kai ba na Allah ba, ka riƙe abun da kake da shi kyankyan don kanka, kada ka ba kowa. Amma in kai na Allah ne, kana kaunan Allah, kana kaunan jama'a, yana da kyau ka gane da wannan aya domin ka ba waɗanda ba sa da shi. ‘Yan uwa, abun damuwa ba shine wasu a tsakaninmu rowa da muke yi ma ba wai don wasu makwabta ko wasu da suke nisa da mu ba. A tsakaninmu da yawa wanda suna yin rowa ma 'ya'yansu, ma 'ya'yan cikinsu, suna yi ma 'ya'yan cikinsu rowa. Da yawa daga tsakaninmu suna yi ma matansu rowa. Mata ma daga tsakaninmu suna yi ma mazansu rowa. 'Ya'ya, iyaye sun biya kuɗin makaranta, ka zama abun da ka zama yau, kana yi ma iyayenka rowa. Ubangiji ya ce mu yi zama a cikin kauna. Ubangiji yana cewa raunana da ke tsakaninmu mu taimaka musu. Yau ka zama mai karfi, ka fi iyayenka kuɗi, ka fi iyayenka ilimi, iyayenka sun riga sun tsufa, sun zama ba sa da karfi, kana yi musu rowa. Amma littafi yana gaya mana a Timotawus ta fari Sura 5 aya 7 zuwa 8, duk mutumin da bai iya kula da ɗan uwansa ba ya fi mara ba da gaskiya zunubi. Abin da maganar Allah ya ce kenan. Duk wanda bai iya biyan bukatan gidansa ko biyan bukatan 'ya'yansa ko biyan bukatan ɗan uwansa ba, ya fi mara ba da gaskiya zunubi. Why do we always gather here in ba za mu gane da maganan Allah ba? Wannan shekara throughout ana maganan kauna, kauna, kauna. Har Shekara zai kare ba za mu fahimci menene kauna ba. To me, kauna is an abstract noun. It can only be seen when you exhibit it, and it will be seen physically in you. Shi ne kauna. Ba abu da fili ba ne, amma a cikin zuciya yake. Sai in ka yi, mutane za su gane, a wane yana da kauna. In baka yi ba kuma, yana zaune a wurin ke. Yan uwa, we are challenged that all you have, you are just a steward of all you have. Ba naka ba ne, amma Allah ya baka domin ka taimaka ma wani. Gara ka taimaka ma wani tun kana nan, don in ka mutu ma za a yi blunders da abun ne. That is it. Duk abun da ka tara, yau baka nan, abun ya zama iska kenan, baka iya ka yi taimako da shi ba. Daga baya za a zo ana yi, ba ma taimakon za a yi ba, za a je a kashe shi ta hanyar banza, za a je a kashe shi ta wani hanyar da kai baka so a yi ba, amma da shi ka ki yi, Ubangiji Allah zai nuna maka cewa ka tara wannan abun, yau an ɗauki ranka, gobe za a wulakanta shi. Abun da muna da shi, Allah ne ya bamu. Abun da muna da shi, mu taimake juna da shi. In mun yi haka, Ubangiji Allah zai ji daɗin mu. Wannan kan magana da iyayenmu sun bayar, mu yi rayuwa a cikin kauna, zai amfane mu, za mu girma a cikin Yesu Almasihu. Mu sani, kauna tana sa canji a komi, ya kuma kawo kome tare. Kauna kenan. Love changes everything and bring everything together. So once we live in love, all these difficulties we are having, na yare daban, na wannan mace, a wannan miji, a wannan kaza, a wannan kaza, wannan dukka ba zai tashi ba, domin mu 'ya'yan ikkilisiya na Ubangiji ne. Ubangiji kuma kulla yaumi zai ci gaba da albarkace mu. Amma duk lokacin da mun zauna da gunaguni a tsakaninmu, ba mu iya biyan bukatan juna, ina gaya muku ba za mu ci gaba ba, haka za mu karasa. Amma na ba da gaskiya, Ubangiji ba zai bar mu da irin wannan hali ba, zai cika mu da Ruhunsa Mai Tsarki domin mu yi abin da zai gamshe shi cikin wannan kauna da ya bamu. Na ba da gaskiya, wannan karfafawa da muka samu, Ubangiji Allah zai biya mana bukata ya kuma taimake mu domin mu taimaka ma juna. Allah ya taimake mu. Mu yi addu'a.
Gaskiya ne Ubangiji, mun kai yanayi da za ka jawo hankalinmu da tunaninmu, ba mu faɗe ta kawai da baki ba, amma mu aikata shi. Balle ma a cikin tafiya da muke yi a ƙasarmu, a jiharmu, akwai wahaloli da dama Ubangiji, kamar yadda ka buɗe hanya ma 'ya'yanka, ka yarda ya Ubangiji mu yi taimako ta irin hanya daban-daban domin ka sa ma 'ya'yanka albarka. Ta haka za ka tabbatar mana cewa lalle muna rayuwa a cikin kauna. Sa ma bawanka albarka da ya kawo mana wannan sako. Bari mu je mu yi bimbini muna tunani a kai domin mu iya aiwatarwa da shi a cikin ikkilisiyarka, a anguwa, a wuraren ayyukanmu Ubangiji, domin mu gamshe ka. A ƙarshe ka ce mana madalla bayan kirki. Girma da yabo sun tabbata zuwa gare ka. Mun gode. Ji roƙonmu da godiya haka cikin sunan Yesu mai cetonmu. Amen.